Masu sauraron mu, ko me yasa ba kwa son danna mana subscribe? To ina ba ku haƙuri. Wanda ba su mana subscribe ba, ku danna mana subscribe. Kun ji? Na gode. General Nasir Zaki, kashi na 26. Tana tsaye bakin mota har General ya ƙaraso. Gidan gaba take ƙoƙarin shiga, ya ce ta shiga baya. Ta shiga ta zauna tana kallon gefe. Bata ko kalli gefensa ba har suka fita daga gidan. Sai da suka yi nisa da gida ya ce da ita, "Kin ci abinci?" "Na ci," ta amsa tana wasa da bakin uniform ɗinta. "Direban su Khalil zai zo ya ɗauke ki idan kun tashi." "Ok," ta faɗa ƙasa-ƙasa. "Kina da waya ko?" "A, na bar ta a gida. An ce ba a zuwa da waya." "Menene lambar ki?" Ta shiga karanto masa yana sakawa. Da ta gama sai ya ɗan kalle ta kafin ya typing suna ya saving number. Bai sake magana ba har suka isa makarantar. Da gaske ta ɗauka saboda zai yi magana da principal ɗinsu ya sa shi kawo ta. Sai kuma ta ga ya miƙo mata kuɗi ya ce ta sayi lunch da shi. Ta masa godiya za ta fita ya kira sunanta. Kwatam, "Yes uncle." "Ki kula da kanki." Sai da ta yi murmushi kafin ta ce, "Insha Allah uncle." Murmushin dama yake son gani. Yana gani ta ɗaga masa hannu sannan ta juya ta shige cikin makarantar. Sai a lokacin ya ce da direbansa su tafi. Bai san me yasa ya damu da ya kai ta makaranta da kansa ba. Yau da safe kawai abin ya zo masa lokacin da ta ce masa bata yi bacci ba saboda zumuɗi. Wataƙila ya yi hakan ne don ya sa ta farin ciki, wataƙila kuma shi ke biɗar farin ciki daga gare ta. Lokacin da Kyauta ta koma gida, tana shiga ɗakinta, ta gane Munira ta shiga ɗakin. Bayan ledar kayan da ta ɗauka sai da ta wargaza mata kayanta da ke cikin wardrobe. Ko me kuma take nema a ɗakin oho? Babu abin da bata nuna mata ba ɗazu da safe, ko dai abin da ta cire ɗazun ne bai ishe ta ba. Ta cire uniform ɗinta, ta saka kayan gida, ta sake ninke kayanta ta jera su cikin wardrobe. Ta shimfiɗa sallaya za ta tada sallah ta ji ana ƙwala mata kira. Da sauri ta fito don muryar Munira ne. "Me kike yi tun ɗazu kin dawo daga makaranta ba za ki shiga ɗakin yara ki haɗa musu kayan wanki ba?" "Sallah zan yi." "Me ya hana ki sallan tun ɗazu? Dan munafurci sai da nace ki yi aiki za ki fara zancen sallah? Awa za ki gwada wa sallar kina jikar maguzawa?" Kyauta ta sauke ajiyar zuciya. Kalmar ƙarshe ne ya ɓata mata rai. Kenan uncle ya faɗa mata cewa kaka Maidugu addinin gargajiya yake yi, shine har ta samu damar yaɓa mata magana. "Ba za ki wuce ba?" Bata ce komai ba. Ta kama hawan stairs. Duk gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Ɗakin Zee ta shiga, yarinyar duk ta watsar da uniform ɗinta a ƙasa. Yaran kwata-kwata ba abin da suka iya. Daga cin abinci, karatu sai kallo da kuma wasa. Har banɗakin yarinyar sai da ta wanke, don gaba ɗaya yarinyar ta ɓata toilet ɗin, ta yi flushing amma duk abin ba kyan gani. Da ta gama sai ta shiga ɗakin Khalil, nan ma ta gyara sannan ta sauko ƙasa. Za ta shiga ɗaki Munira ta sake ƙwala mata kira daga kicin. Kyauta ta hurzar da iska ta baki sannan ta fita. "Maman Saratu ta tafi gida, ɗanta ba shi da lafiya, ki zo ki samun hannu mai girki." Anti bari in yi sallah sai na fito. Wani kallo Munira ta mata, wannan ya sa Kyauta ta tsaya a wajen ta kasa tafiya. "Kallo na zaki ba zaki zo ki gyara nama ba?" Ɗanyen nama ne ta ciro daga freezer. Cikin sauran naman layya ne da aka ajiye. Ta kunna gas ta ɗaura ruwan zafi saboda naman ya yi ƙanƙara, babu yadda za a yi ta ɓamɓare shi. Lokacin da ta gama gyara naman, ta saka masa kayan haɗi ta ɗaura a wuta. Sai ta tambayi Munira me za a dafa. "Idanunki zan dafa, matsa min a waje." Ta take mata ƙafa da gangan sannan ta wuce. Kyauta ta yi saurin kallon ƙafanta ta rintsa ido saboda zafi. Normal room slippers ne a ƙafarta, ita kuma Muniran wani flat takalmi ne a ƙafarta. "Ga shi nan ki tuƙa semo ki yi miyan kuka, sannan ki dafa wa Baby Z spaghetti don ba ta cin tuwo." "To aunty." Munira ta cire apron ɗinta ta fita. Dama ɗan ƙaramin bidiyo ta yi wanda za ta ɗaura a shafinta da zai nuna ita ke girki da kanta. Takan yi girki amma ba kasafai ba. Za ta iya sati bata dafa wani abu da ya wuce Arabian tea ɗin General ba. Ran da ta bushi iska kuma sai kaga ko masu aikin ta na nan sai ta ce ita za ta yi girki. Kar ka ce fa komai ita za ta yi a wajen, suna gefe suna miƙo mata abubuwa har a gama. Yanayin aikinta ma ba zai bar ta riƙa girki kullum ba. To dama ba ta son aikin wahala, shi yasa ko tana gida sai ta yi ra'ayi take girki. Sai da Munira ta bar kicin ɗin sannan Kyauta ta iya yin numfashi mai kyau. Babu girkin da bata iya ba tun tana gida. Sannan zaman gidan Hajiya Ikilima ya bata damar ƙwarewa a iya girkin zamani. Tana gama tuƙa semo ta ɗaura ruwan spaghettin Zee yayin da ruwan kuka ke ta tafasa ƙanshi ya cika kicin ɗin har falo. Tana kan kicin kwashe miya ta ji shigowar General.
Muryan yara ta jiyo suna masa oyoyo. Ta yi murmushi lokacin da ta je yana tambayar Zee ina Kyauta. Ki je ki kira min ita. Da sauri ta wanke hannunta a sink ta fito, duk gaba ɗaya ta haɗa gumi saboda ɗan zafin da kicin ɗin ya ɗauka. Uncle, sannu da dawowa. Sannu Kyauta, ya school? Lafiya ƙalau uncle. Ta faɗa sai smiling take yi a ƙoƙarinta na ɓoye duk wani damuwar da ke ranta. To sai ki dage da karatu banda wasa, kin ji? Insha Allah uncle. Wucewa yayi sama, ita kuma ta koma kicin don ta ƙarasa abin da take yi. Lokacin da ta shigo ɗaki bayan ta gama komai, kwantawa ta yi akan gado don ta hutashe da kwankwasonta. Tun ɗazu aiki take babu hutu. Bata jima ba ta ji ana kiran sallar magariba. Ta miƙe ta shiga banɗaki ta yi alwala. Ta fito ta yi sallar la'asar da bata samu ta yi ba tun ɗazu. Sannan ta miƙe ta yi sallar magariba. Yana isa falo ya tarar Munira tana danna waya. Munira, ke kika saka Kyauta aiki? A hasale ta ɗago ido ta kalle shi. Ban kai na saka ta aikin ba ne? Menene amfanin masu aikin da kike da su a gidan nan? Ni fa ban gane maka ba. Yaushe yaushe yarinyar nan ta zo gidan nan amma gaba ɗaya ka canza. Yanzu fa na gama girkin nace ta kwashe min, shine zaka shigo ka fara maganar na saka ta aiki? Ni ba ni da hankali ne zan bata aikin girkin abincin da za mu ci? Ta wani haɗi rai tana fushi. Allah ya baki haƙuri. Kai dai kai haƙuri, ka bari mu sha ruwa a gidan nan don tunda ka kawo 'yar gwal ba mu gane maka ba. Bai tanka mata ba ya wuce ɗakinsa. Ranta a ɓace yake, wani jarumi mai suna Kebi da ke tashe da take son yin aiki da shi yanzu take ganin wai Lima Bifasha ta signing ɗinsa zai mata fim. Iskancin banza, Kebi ya raina kamfaninta ne ko ya raina kuɗin da suka ce za su bashi? Tsabar haushi ko iya zuwa ta taya General shiryawa ba ta yi ba. Tana zaune dai tana danna waya har ya zo ya fita ya wuce masallaci bai mata magana ba. Kusan ƙarfe 9 saura General ya shigo gida. Munira ta zuba masa abinci ya fara ci. Lomin farko ya gane ba girkin Munira ba ne, ba kuma irin ƙanshin miyan da masu aikinsa suka saba yi musu ba ne. Ba sai ya tada maganar ba, ya riga ya san Kyauta ce ta yi girkin. Haka dai ya gama cin abinci, Munira ta tattara wajen. Yana zaune a falo Al'amin ya zo ya same shi akan maganar komawansa Zaria. Dan ya je ya yi registration ya gama, saura ya resuming lectures. Ka samu hostel ne? Na samu. Ka je ka yi lissafin abin da kake buƙata, gobe zan yi wa Sajan Mu'azu magana ya kai ka kasuwa. Abba na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Yana miƙewa zai tafi, Munira ta iso wajen hannunta ɗauke da kofin shayin General. Maganar me ake yi? Al'amin ya haɗe rai ya ce maganar school ne. Yanzu Al'amin har za ka koma makaranta amma baka min magana ba? Bai amsa mata ba, ya wuce ya bar falon. Layan kana dai ganin abin da yaron nan yake mini. Ina masa magana yayi banza da ni. Karɓan shayin yayi a hannunta ya fara sipping. Baka ce komai ba. Me kike so na ce? Amma kana gani abin da ya yi min yanzu raini ne? Dan ba ni na haife shi ba baya nufin ban isa da shi ba a gidan nan. Lokacin da kake shiga daji kana tafiya wata da watanni, waye yake tsaya masa a lamarinsa idan ba ni ba? Amma yanzu dan ya ga kwana biyu kana gida shikenan ba zai faɗa min komai ba sai ya wuce wajen ka kai tsaye saboda ni ba mutum ba ne? General ya ɗauki remote ya canza channel zuwa tashar BBC News. Zaki, Zaki magana fa nake. Ke kin cika ɗaukan zafi akan maganar da bai taka kara ya karya ba. An kin riga kin sani ba na son ƙananan maganganu. Ayyo, kai ɗin ma nuna min za ka yi ba ni na haifi Al'amin ba? Shikenan ai, Allah ya gani ina ƙoƙari a kansa. Wani bauta ne ban masa ba a gidan nan. Amma da kai da shi ɗin ba kwa ganin ƙoƙari na ba komai. Ta miƙe ta bar masa falon. Sai da ya gama shan tea ɗinsa ya ɗan yi kallo sannan ya kashe TV ya shiga ciki. Yau ma yana dawowa daga sallar asuba ya zauna a falon ƙasa yana jiran fitowar Kyauta. Ba a jima ba kuwa ta fito za ta wuce kicin. Good morning uncle, ta faɗa lokacin da ta ƙaraso wajensa. Karatun wani littafin hadisi da ake musu a masallaci yake yi, ya tsinkayi muryarta. A hankali ya ɗago ya kalle ta sannan ya amsa gaisuwar. Yau kin samu kin yi bacci ko dai na miki transfer zuwa boarding school? La, yau kam na yi bacci har da gwarti. Da gaske? Allah. Yo irin gajiyar da ta yi jiya ai dole ma ta yi bacci. Tana cin abincin dare da ta yi sallar isha bacci kawai ta yi. Har za ta tafi sai kuma ta dawo ta ce, Uncle ya jikin Nasir ɗin su Hajiya? Kin damu da yaron ki ko? Kawai ina tausayin sa ne. Ki kwantar da hankalinki. An sallame su tuntuni ya fara tafiya ma. Alhamdulillahi, ta yi murmushi. Ki shirya a weekend sai mu je ki gaishe su. To, ta wuce kicin. Wanke-wanke ne jibgi guda ke jiranta. Shi ta fara kafin ta kama aikin breakfast. Yau kan Munira bata sauko ba, sai da ta kusan gamawa ma sai ga ɗaya mai aikin Kubra ta iso. Kyauta ta bar mata sauran aikin ta wuce ɗaki don ta yi wanka ta shirya.
Yau da Kyauta ta dawo daga makaranta Munira ba ta gida, shi yasa ta samu sauƙi. Har ɗan bacci ta yi akan sallayar da ta yi sallar la'asar. Kusan ƙarfe 4:30 ta farka, ta shiga banɗaki ta yi fitsari sannan ta fito ta wuce kicin. Ta gaisa da Kubra da take girkin dare sannan ta tambaye ta da me za ta taya ta. Suna cikin aiki sai ga Zee ta shigo wai a bata yogurt, babu yogurt a fridge ɗin sama. Kyauta ta buɗe fridge ɗin ta ga babu yogurt a ciki. Zee, babu yogurt sai dai juice. No, I don't want it. Ta fice daga kicin ɗin da gudu tana faɗin za ta faɗa wa abbanta cewa yogurt ɗinta ya ƙare. Kyauta ta yi dariya ta ce sannu masu abba. Al'amin ne ya shigo kicin ɗin ya musu sannu da aiki. Anti Kubra, dama na ce ko za a haɗa min yaji da miya, zan koma makaranta ranar Sunday. Kyauta ta ji daɗin kiran Kubra da ya yi da anti. Ɗazu da Zee ta shigo tana tambayar yogurt, sunan Kubra ta kira karangatsau babu saƙayawa. Ta lura ko Khalil ma haka yake kiranta, ko ita Kyautan da babansu ya ce musu daga yanzu Kyauta yayarsu ce, ba sa kiranta da anti, Kyauta suke kiranta. Bai dame ta ba don yaran Hajiya Ikilima ma haka suke kiranta, kuma mamansu bata taɓa kwaɓansu akan haka ba. Kyauta ta kalli Al'amin ta ce, La, Al'amin, wani makaranta za ka je? ABU. La, ABU? Lokacin da Hajiya ta ke karatu a can ina raka ta. Makarantar na da kyau, ni ma idan na yi jarrabawa nan zan cika. Wani course za ki yi? Ah, ban ma fa sani ba tukunna. Ai makarantar suna da iskanci. Ni yanzu course ɗin da na cika ba ma shi suka bani ba. Haba, kuma Abba ya ce ba zai sa a canja min ba. Haka nan suka buge da taɗin ABU. Wannan ne karon farko da suka taɓa magana mai tsayi tsakaninsu tun da Kyauta ta zo gidan. Kyauta ta masa alƙawarin za ta daka masa yaji mai daɗi kuma za ta haɗa masa soyayyen miya mai yawa wanda zai jima yana amfani da shi. A nan ne kuma ta ce ko zai taimaka mata da assignment da aka ba su. Ta duba textbook ɗinta ba ta samu amsar ba. Al'amin ya fara dariya yana ce mata, wa yake yin assignment da textbook yanzu? Ai browsing ake. Kyauta ta ce bari ta gama aiki sai ta kawo masa assignment ɗin ya mata browsing da wayarsa. Ƙarfe 6 saura sun kammala komai. Ita da Al'amin sun baje a falo yana karanta mata abin da aka rubuta tana rubutawa a littafinta. A haka General ya shigo gidan da sallama ya same su a falo. Ko lura da shi ba su yi ba don ba su ji sallamarsa ba. Ya kura musu ido yana jin zuciyarsa na zafi. Gani yake kusancinsu ya yi yawa. Me yasa za su zauna kusa har haka? Sai kuma ya fara tambayar kansa me yasa ya damu da kusancinsu tunda ya ga karatu suke. Al'amin ɗinsa yaro ne, yaushe ma ya cika shekara 17? Kyauta fa? Kyauta is 19. Me yasa yake jin haushin kusancinsu? Al'amin da ya ɗago ido ne ya kalli abbansu tsaye a tsakiyar falo. Abba, barka da dawowa, ya miƙe da sauri ya zo ya karɓi jakarsa ya wuce sama. Kyauta ta miƙe ta zo kusa da General tana masa barka da dawowa. Karatu kuke yi? Ya faɗa a ƙoƙarinsa na son yaƙice abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Assignment muke yi. Ba za ki yi assignment ɗin da kanki ba sai an taya ki? Ai ban samu a textbook ba ne, shine muke browsing a wayar Al'amin. Ya ɗan kalle ta sai kuma ya ce, kawo min wayarki. Ta koma wajen da take zaune ta ɗau wayar ta kawo masa. Ya karɓi wayar ya jujjuya sannan ya mayar mata ya ce ta je ta ci gaba da abin da take. Yana hawa sama ya samu Al'amin ya ajiye masa jakarsa zai sauko sai kuma ya bashi wani aikin. Ina takardar da na ce ka rubuta? Na rubuta, yana ɗaki, je ka kawo min. Lokacin da ya tafi sai ya shiga ɗakinsa don ya canja kaya. Abba, ga list ɗin, Al'amin ya faɗa yana tsaye a bakin ƙofar ɗakinsa. Ka jira ni ina fitowa. Baya so yaron ya koma ƙasa wajen Kyauta. Sai da ya shiga banɗaki ya watsa sannan ya fito ya saka jallabiyarsa. Yana fitowa ya karɓi list ɗin ya ce masa maza ya je ya yi alwala ya same shi a ƙasa shi da Khalil, magariba ta yi. Yana sauka ƙasa ya samu kujera ya zauna ya fito da wayarsa amma hankalinsa na kan Kyauta da ke amfani da wayar Al'amin tana rubutu. Yadda ta tsuguna tana rubutu sai bayan ta yi wani botso. Bai san ya aka yi idanunsa suka sauka a wajen ba, amma ya jima yana kallon bayanta kafin ya ɗauke idanunsa a wajen. Bai jima ba, Al'amin da Khalil suka sauko har da Zee da ta fito tana yi wa General maganar wai a siya mata yogurt da ice cream, ya ce mata zai siyo idan ya fita. Lokacin da suka wuce masallacin ne kuma General ya fara yi wa Al'amin faɗa akan bai kamata ya dinga yi wa Kyautar assignment ba. Idan yana taimaka mata ba za ta iya komai da kanta ba, gashi ya kusa komawa makaranta. Abba, kawai browsing ne fa, kuma bata yi amfani da wayar ba ne shi yasa nake nuna mata. Al'amin ya faɗa don shi bai ga dalilin faɗan da General yake masa ba. Haka dai suka wuce masallaci. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.